Alaihi wasallam ya fara furta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya kudurta shi, ya aiki da shi, ya zama shi ya gudanar a rayuwarsa, kuma ya kira al'umma zuwa ga wannan. Ya kira zuri'an gidansa masu albarka suka amsa, ya kira danginsa wasu suka amsa, sannan ya kira al'umman jihar, al'umman watan yankin shi ne tunzira Ummul qura wa man hawlaha. Annabi Muhammad ya haɗu da ta'annuti, ya haɗu da abubuwa na ban mamaki, wanda wannan abu ya sanya al'umman duniya su ƙara tsokaci akan hijiran Annabi Muhammad, su ƙara ɗaukan darussa, su ƙara ɗaukan izina da irin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, wanda wani ɗan adam bai taɓa yin irin wannan ba, dan shi ne Annabi Muhammad. Yan uwa, a irin wannan lokaci da irin wannan sati da tunawa da irin wannan abu mai girma a tarihin ɗan adam zai shigo mana a wannan sati, ya kamata mu tsaya mu yi mu ɗauki darussa akan hijiran Annabi Muhammad. Sai na Rasulullahi ɗan babban gida, an haife shi ga maraici ga wannan dun ya tashi dan ya yada la ilaha illallah, ya gyara ma mutane tauhidinsu, ya koma a tauhidinsu kaɗai ta Allah, ya koya musu ibada, ya koya musu mu'amala, ya koya musu kyawawan ɗabi'u. Amma mai mutanen nan suka yi? Daga gidansu an samu daga cikin danginsa wanda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mummunan magana. Daga cikin al'umman anguwansa an cutar da Sayyiduna Rasulullah, an ƙwace ma mabiyansa dukiya, an hana su abinci, an hana su mu'amala, an hana su komi. Saboda me? Dan sun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duniya ba ta san kiman ɗan adam ba. An yi duk abin da ya kamata nau'i ne na cin mutunci, an yi duk abin da ya kamata a ce wannan tozarci ne, haka aka yi masa Sayyiduna Rasulullah. Na amma Annabi sallallahu alaihi wasallam me yayi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hijira? Bai tsine ma mutanen garinsa ba. Ka lura da yanayin yadda al'umma suke a yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zagi jagororin ba, bai ce ba su iya ba, bai tsine ma wannan garin da aka haife shi ba. Domin a Alƙur'ani yana nuna mana koran mutum daga mahaifansa, a kore shi kwata-kwata, daidai yake da kisa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Kaga yadda Alƙur'ani ke daidantawa da kisa da koran mutum daga cikin birninsa. Amma Annabi Muhammad da ya fito ya kalli garin Makka, riwayan Abdullahi ibn Abbasin, mazo Allah cewa yayi: "La'antu bi ahabbu biladillahi ilayya, laula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu." Mazo Allah ce, ya ke wannan babban gari mai albarka, wallahi na fi sanki da duk wani gari a doron duniya. Duk wannan cutarwan da azabtarwan bai can mutanenki sun fitar da ni, da ban fita ciki ba. Ya ku bayin Allah, akwai darasi babba. Ku duba irin halin da manzon Allah ya shiga ciki. Ba a bar su su yi sallah, ba a bar su su yi azumi, ba a bar su su yi wannan. An tsananta musu, bar an tsare su a Shi'bi Abi Talib, har ganyen itaciyan da ɗan adam bai ci, sahabban Annabi Muhammad sun ci, saboda su tsira da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma abin ban sha'awa a wannan, sai na Rasulullahi bai tsine ma al'ummar ba, bai tsine ma jagororin ba, duk da cewa ba musulmi ba ne. Sannan Annabi Muhammad bai zagi ƙasan da aka haife shi ba. Ashe akwai babban darasi ga al'umma: musulmi na ƙwarai bai tsine ma jagorori, domin lalacewarsu ɗaiɗaicewan al'umma ne. Shi yasa Fudail bin Iyad yana cewa: "Law kana indi da'watun mustajaba laja'altuha 'ala al-a'imma." Da ina da addu'a da zaran na yi Allah zai karɓa, to zan rinka mashugabanni ne, domin in sun shiri al'umma sun samu walwala, sun samu shiriya. Annabi Muhammad sai ya nuna ma duniya kishin ƙasa da san ƙasa. Manzo Allah ya ce, ke ne fiyayyen gari, ke kika fi komi da wai can. Duk da wannan tsanantawan, bai can an kore ni ciki, da ban fita ba. Ya ku bayin Allah, ashe Annabi Muhammad yana so ya nuna mana, kila wani ya ce, a'a, ai ba ai constitution ne a ƙasan, ko Bal ba ma constitution ba, zamanin Annabi Muhammad dama da kaman constitution da ya fi sauƙi-sauƙi. Shugabannin ba wani jagora, kowa sarki ne, tauye mai rauni ake, kuma musuluncin aka taru ma sai an ga bayan musulmi da musulunci. Amma duk da haka, ka duba yadda sai na Rasulullah ya karɓa wannan, sannan ya ci gaba ma da ƙasan addu'a. Ashe mutum na ƙwarai ba abin da ya kamata ya tasa irin addu'a ga al'ummarsa da ƙasansa domin a zauna lafiya, fituntunu ya kau, a walwala ya yaɗu, don lokacin aka musulunci ya fi yaɗuwa. Ya ku bayin Allah, idan muka ɗauki zuwa sai na Rasulullahi, fitan shi zuwa Madina, an kore shi, ya hau kan dutse inda ɗan adam ma ba zai yiwu a ce maka kai tsaye mutum ya hau nan ba. Manzon Allah shine ɗan gidan ashraful qaba'il arabiyya, amma ya koma yana kwana a cikin dutse dan ya tsira da aqidan shi da ibadan shi. Aka samu daurin gudunmuwan ya mace, sai da tuna Asma takan ɗauki na abinci lokacin da kowa ya ɓuya, ta hau inda yau in ka ce ma ɗa namiji ya hau, tsoro da firgici zai razana shi. Ta ɗau tsawon lokaci tana wannan. Sai na Rasulullahi ya fito zai je hijira, a kayan da za a ɗaure su fita da shi ba a da yadda za a yi, ta yaga zaninta ta ɗaura kayan. Manzo Allah ya ce mata, ke ne ko za ti nitsaqai, wannan niqab ɗin, wannan kyallan zanin naki da kika yaga kika taimaki addinin Allah, sai Allah ya mayar miki da shi haske a gidan aljanna. Kun ga gudunmuwan ya mace ga musulunci. Duba yadda manzo Allah ke girmama, kashe su ake yi, amma ka duba yadda manzo Allah ke girmama su har da ba su aljanna. Idan muka koma Madina, za mu ga me sai na Rasulullahi yayi. Ga Yahudawa, ga mushrikan Larabawa, ga Nasara, duk da waɗannan manzo Allah ya gina masallaci ne don ya haɗa kan al'ummar musulmi. Manzo Allah ya kulla soyayya tsakanin al'ummar musulmi. Sannan sai na Rasulullahi ya zo ya daidaita ga Yahudawan Banu Auf, ga Nasaran Najran, ga mushrikul Arab, duk da yanda suke, amma sai na Rasulullahi bai fardanta musu musulunci ya ce dole ba. A lokacin ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa sulta, amma manzon Allah me ya fara? Sai ya fara kyakkyawan shimfiɗa adalci irin wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. Manzon Allah lokacin da ake saukan mishi da Alƙur'ani, ya kira duniya ya ce wannan a wannan daular, manzon Allah ya ce ku zo, mun fito daga marhalan da'awa, yanzu mun zo mun kafa daula. Abinda za mu yi, waɗannan aƙalliya wanda ba musulmi ba su ne mafi ƙaranci, ku zo mu rubuta takardar yarjejeniya, shine wasiqatu ahlil Madina. Manzo Allah ya rubuta yarjejeniya, duk wani mai addini ya riƙe addinin shi ya ci gaba, da sharaɗin ba zai cutar da musulmi ba, ba zai zama barazana ga da'awan musulmi ba. Kuma idan yaƙi ya zo magarin Madina, da musulmi da wanda ba musulmi ba, mu taru mu kare. Duk al'umman nan suka yarda. Bal a cikin bund na wannan tsarin wasiqatu ahli Madina, manzo Allah yake cewa yahudu Bani Auf umma ma'al muslimin, lahum dinuhum walil muslimina dinuhum. Sai na Rasulullahi ya ce da Yahudawan Banu Auf da musulmi duka al'umma ce ƙwaya ɗaya, kowa yana da abin bauta mishi. Ya ku bayan Allah, kun ga tsari wanda duniya ta je ta kwafo, ta zo ta ɗauki constitution a kai. To yaya al'ummar musulmi za su ce ba za su rayu a ƙarƙashin constitution, su zauna da junansu lafiya ba, su riƙe alƙur'ani, su riƙe sayyidina Rasulullah? Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a birnin Madina, lokacin da Jibril ke kawo wahayi, a lokacin kuma aka yi wasiqatu ahlul Madina. Bal da za ka ɗauke shi ka kalla, za ka ga duk duniyan constitution na duniya an yi ƙoƙarin shigar da wannan manufofin ne aka yaɗa shi, sai mutane suna ganin kamar an kawo wani abu ne na zamantakewa da shauransu. Riwayoyi birjik, haddith wala haraj, ka karanta Ibn Hisham, Ibn Ishaq da shauransu da Ashabul Maghazi, duka za ka ga sun ruwaito wannan. Ya ku bayin Allah, ashe sai na Rasulullahi ya nuna girmama ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama dukkan ƙabilu, ya nuna ma duniya shi annabin dukkan halitta ne gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A gaban sayyidina Rasulullah, in ka ce shi Balarabe ne, akwai sayyidina Suhaibur Rumi, mutumin daular Rum ne, ba Balarabe ba ne. A gaban sayyidina Rasulullah akwai sayyidina Bilal al-Habashi, bakin fata ne, ɗan Afirka, ɗan ƙasan Ethiopia, ba Balarabe ba ne.
A gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyidina Salmanul Farisi, ba Farise ne, ba Balarabe ba ne, ba ma yankin su ɗaya ba, amma ga su a gaban Sayyidina Rasulullah suna jin cewa babu wani bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba, dukansu sun koma ƙarƙashin koyarwar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sannan Rasulullah haka ya zauna ya ci gaba da wannan. Abin ban mamaki ga tarihin hijira, lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Makka, duk wasu manya-manyan jagororin wanda ba musulmi ba sun kaskanta sun zo gaban shi, dan ya shigo da mayaka 10,000. Sai na Rasulullahi, saboda irin kyawun ɗabi'a irin nasa, yana shigowa garin Makka, yin ana kama garin Makka, ya ce kowa ya mai da kuben shi, kar a bayyana takobi, mu shiga a matsayin wanda muka zo zaman lafiya. Wanda aka cuce su, aka cutar da su, aka ƙwace dukiyansu, aka ƙwace matansu da 'ya'yansu, aka kore su a gari, amma shi ya ce kar mu yi musu haka, sallallahu alaihi wasallam. Maza Allah bayan ya shigo ya tara waɗannan jagororin, kowa ya gudu. Maza Allah cewa yayi wanda duk ya shiga gidan babban makiyinsa a wannan lokacin, sai na Abu Sufyan, maza Allah cewa yayi duk wanda ya shiga gidan ya zama amintacce, kar a taɓa shi. Wanda ya shiga masallaci amintacce, kar a taɓa shi. Wanda ya mai da takobinsa amintacce, kar a taɓa shi. Wanda ya shiga gidansa ya rufe amintacce, kar a taɓa shi. Kar a taɓa mace, kar a taɓa yaro, kar a taɓa tsoho, kar a taɓa duk wani wanda yake da addini irin wannan, ya shagalta da addinin shi. Bi rabbika, ka gaya mun a tarihin duniya ina ka taɓa ganin yaƙi mai tsafta irin na Annabi Muhammad? To ya kusa bayin Allah, sai na Rasulullah ya girmama duniya. Nelson Mandela ya zo yana ƙarami ya karanta tarihin abubuwan Sayyiduna Rasulullah, ya koya, ya tasiri a jikinsa. Nelson Mandela da ke Afirka ta Kudu, amma sai gashi ya ɗauki wannan lokacin da Turawa suka kama shi, suka zo su ci mutuncinsa da shauransu, duk abin da suka yi masa, amma da ya fito cikin gidan yarin, rungume ɗan Bature aka yi mariyaya haka, al'umman shi na kuka, suna ganin yanzu ya kamata mu ɗau fansa, yana mu rufe wannan shafin, mu buɗe shafin soyayya da zaman lafiya. Sai ga Nelson Mandela ya mutu, duniya gaba ɗaya ta tsaya cik tana ta'aziyyar Nelson Mandela saboda afuwa da rangwame da girmama ɗan adam da ya yi. Nelson Mandela ya kwafo Annabi Muhammad. Mu da muke da aqidar la ilaha illallah, mu kasa ɗabbaka abin da Sayyidina Rasulullah ya yi. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu girmama lamarin ɗan adam. Irin wannan kashe-kashe da abubuwa da ke faruwa, a kama ɗan adam a sai da shi, ai duk abin da ya so, ya saba ma Allah, ya saba ma koyarwar Sayyidina Rasulullah. Ba haka Annabi Muhammad ya nuna ma duniya ba. Da hukuman lura da 'yancin ɗan adam ta fahimci sai na Rasulullah, da duk duniya ba ta ba wani ɗan adam wani Nobel na kyauta ko wani awarding ba, face kudu shekara ta maimaita shi kan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi ne insanul kamil, shine kuma khairu man ahsana ila al-insaniyya. Maza Allah shine fiyayyen wanda ya taimaki ɗan adam. Muna fatan Allah ka yarda da mu, ka ba mu yardanka, alfarman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.